Assalamu alaikum. Duk wanda yake da Satoshi kuma yake mining ɗin testcoin A zuwa testcoin C. To yanzu an ɗora sabon airdrop, amma zuwa gobe ne in Allah da za a fara mining ɗin. To already kuma yanzu ana zuwa ka je ka yi participating in airdrop ɗin. To za ka je ka yi participate insha Allah ta'ala. Mu shiga cikin bidiyon mu kalla yadda za a yi a adding ɗin. To already na shiga cikin Satoshi, zan shiga cikin Satoshi na. To gashi na shiga cikin Satoshi na, da yake ɗazu na yi claiming ɗin abin da na tara. Yanzu already tunda mun shiga cikin Satoshi cikin sa. To already kada manta nan wajen da aka ce mana project ɗin nan. To project ɗin za mu je mu yi wannan. Project ɗin za mu je mu taɓa kansa, mun taɓa kansa za mu ga ya za a yi mu yi adding ɗin. To sai mu taɓa kan project ɗin. To mun taɓa kan project ɗin. To kun kalli a nan wajen kan project ɗin. To da wadda muke da shi a nan, da muna da wannan, muna da wannan, sannan sai wannan, sannan sai C, sai wannan. To da ɗin kun ga ba wannan coin ɗin a ciki, ba wannan coin ɗin a ciki. OEX nan babu a ciki. To kaga wanzu wannan shine sabon airdrop ɗin da aka ɗora ɗin. To already in mun tashi sai mu taɓa kansa. Kansa kawai duk yadda ka taɓa na ko ina normal za ka taɓa kansa ne. To already mun riga mun taɓa kansa. Mun taɓa kansa. To already kun kalla nan wajen, nan wajen da ya bamu. To ni already na riga na je na taɓa. Yanzu in na exit to na fita daga ciki ne. To amma bari in gwada fita ku gani yadda zan yi saboda mutum, saboda a kalla a gane yadda za a yi. To kun ga yanzu sun ce akan cewa na fita exit. To yanzu already sai in taɓa kansa, kamar kai in ka shigo sabo sai ka taɓa kansa. Da dama mutane mun sun san yadda za su yi. To kun kalla tunda na ma kaga na fita daga cikin airdrop ɗin. To yanzu gashi nan yanzu zan koma. To kun ga wajen da ya bamu nan gashi nan participate in airdrop. To sai mutum ya je ya taɓa, sai a je a taɓa kan participate in airdrop ɗin. To kun kalli zai bani akan cewa successful na yi adding ɗin. Kun gani successful participate in airdrop. To gashi nan abin da suka yi faɗa mun. To insha Allah. To kaga to da na yi adding ɗinsa kun ga ya dawo ya ce mun exit. To already in na fita to na riga na fita duka kenan. To sannan kuma kun ga airdrop ɗin a nan wajen ga lokacin da zai fara. Bari dai mu nuna wannan ga lokacin da zai fara. Zai fara wannan 13 ga watan 4, 2023. To a lokacin da zai fara kenan kuma ƙarfe 9. To kun ga zai zama gobe ne ƙarfe 9 na safe in Allah ya yarda. To sannan kuma ending ɗin gamawarsa to gashi nan. Da muke yin sauran coin ɗin. To dai in dai har ka taɓa ka yi participate ɗin, to zuwa sai zuwa gobe ba mamaki to za a fara mining ɗin. Za su saka maka shi a wajen test A da test B da test C. To ba mamaki shi ma tunda sun ɗora shi a sama. To in ya tashi zuwa a nan wajen za su iya ɗora mana shi. In tashi za su iya ɗora mana shi shi ma a nan wajen. Za su iya ɗora mana shi a nan a ƙasa. In Allah ya yarda tun daga shi nan za su iya ɗora mana shi a ƙasan test C ɗin nan. To insha Allah, Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu dace. Da irin wannan abubuwan kada mutum ya wasa da shi, tunda already duk a cikin application ɗaya ne ake yi, kuma inda kuma mun riga mun san yadda ko yake da daraja a yanzu. Gaskiya ba kowane irin coin bane zai zo da daraja ya zo a dala 3 ba. To duk da ma dai yanzu ko ɗin ya koma dala 1.5. To don haka ana duk wanda ya gaggawa dai sai da nasa zai da na sani a nan gaba. Ana so ne tunda kun ga coin ɗin dama already ba a sai da shi, sai dai kai da kai mining ka siyar a wani. To kaga in kuma ka je ka yi salwantar da naka ka je ka siyar, to a nan gaba ba za ka iya siyan sa ba. Inda coin ne mai daraja, dama suna so su kori mutanen da suke so su yi kuɗi lokaci guda. To already kaga in ka tara to za ka yi, kana buƙatar kuɗi da gaggawa za ka je ka sayar da naka. Amma in kai haƙuri ka ajiye, to already a nan gaba za ka iya samun abun alkhairi in Allah ya yarda. Mu yi haƙuri mu ci gaba da ajiye ko namu, sannan kuma duk wanda ba su je sun yi claiming ba, su je su yi claiming, su yi adding ɗin wannan ɗinsu a cikin MetaMask ɗin su ƙara staking ɗinsa insha Allah. Allah ya taimake mu.